Wani babban abin tashin hankali a cikin gidan ƙasar Isra'ila sakamakon yaɗuwar ganin macizai a yankin Tiberias, wanda a halin yanzu ya zama wani babban abun tsoro wanda ya damu al'umma mazauna yankin cikin dare da rana. A cikin unguwannin Moran Street da ke garin Tiberias, wata jarida a ƙasar Isra'ila mai suna Maariv ta rawaito cewa bala'i na ƙaruwar macizai ya sa al'umma cikin wani hali na firgici a cikin dare da rana. An bayyana cewa a unguwar Moran Street da ke yankin Tiberias na cikin gidan ƙasar Isra'ila, wata jarida cikin gida ta Ma'ariv ta bayyana cewa mazauna yankin, wanda aka bayyana su da cewa haramtattun gurin mazauna ne, suna fama da yawaitar yawan macizai wanda ya hana su samun sakewa a cikin dare da rana. Rahotanni fa sun bayyana cewa a halin yanzu mazauna yankin suna cikin fargaba tare da bayyana cewa duk yadda aka yi akwai guraren zama na rundunar macizai a cikin yankunan sakamakon yawaitar ganin macizai a cikin gidaje da kuma guraren hutawa na zaman jama'a. Rahoto daga mazauna yankin sun bayyana cewa rayuwarsu tana cikin tashin hankali sakamakon yawan bayyanan macizai ba tare da zato ba a cikin wasu yankuna da kuma cikin gidajensu na kwana. Wani daga cikin mazauna a yankin ya bayyana cewa muna rayuwa cikin tsoro tamkar wani abu da ya kasance wasan kwaikwayo na fim. Mutumin ya bayyana cewa yaronmu ya je shan ruwa sai ya tsinkayi macizai a cikin akurkin kare, inda ya bayyana cewa an sake ganin wani macijin ya bayyana a cikin kicin, ma'ana wajen madafar abinci. Sannan ya bayyana cewa a halin yanzu fa mun kasance a cikin rayuwa ta tsoro tamkar a cikin wani fim, shirin fim mai ban tsoro, inda ya bayyana cewa a halin yanzu fa abin ya fara zama musu jiki, ma'ana ganin macizai a cikin yankin ya zama ba wani abin tashin hankali ba, tamkar wani abu wanda aka saba da shi. Wani mutumin daban da aka tattauna da shi ya bayyana cewa yaron ya shiga ɗaki sai ya ga maciji, sannan muna samun macizai a ciki a kan matattakalar bene wanda aka samu a cikin ɗaki yana nuna tamkar sabuwar haihuwa ne, wanda hakan yake ƙara sa mana tsoro na mu'amala da gidajenmu. Sai dai an bayyana cewa har ka wannan lokaci fa babu wata sanarwa daga gwamnati wata ke nuna cewa za a ɗauki wani mataki akan wannan al'amari. Sai dai jama'a suna ta fatan kiraye-kiraye ga al'umma da kuma gwamnati domin a kawo musu kulawar gaggawa domin tseratar da rayuwarsu da kuma rayuwar ahalinsu wayanda suke rayuwa a wannan yanki na Tiberias. Sai dai a gefe guda fa an bayyana cewa masana suna gargaɗin al'umma akan cewa su kula domin yawaitar macizai a sarari wata alama ce da ke nuna sauyawar yanayi. An bayyana wannan al'amari da cewa gurɓatar yanayi ko kuma canzawar, ma'ana gurɓacewar ƙasa ta yankin ko kuma yawaitar ɓeraye. An bayyana cewa wannan dalilai ka iya sawa a samu yawaitar macizai a wasu yankuna wanda ya kasance mafaka ce ko kuma mazauna ce ta al'umma. Wannan rahoto da ya kasance rahoto ne wanda aka rawaito shi daga cikin wasu manya-manyan jaridu na cikin gidan ƙasar Isra'ila. Da fatan za ku bayyana ra'ayinku.